Alhamdulillah.
A tabbas ne wanda ya
Kuna gani yau da wata 3 shugaban ƙasa ya sa hannu a ƙudurin dokar ko ta ɓaci, matasa A kama jiki.
shugaban ƙasa.
Akwai gwagwarmaya a gaba.
A lalle wannan kira ne ga al'ummar Nijar ilahirinta, inda kamar yadda kuke ji shugaban ƙasa ya sa dokar ta ɓaci, to lalle abubuwa sun ta'azzara. Ganin yadda yanzu abubuwa suke ta faruwa ba ƙaƙƙautawa a Nijar, shi sa shugaban ƙasa ya ga dole ya sa dokar ta ɓaci, inda jiya muka kawo muku labaran wato 'yan sa kai da aka ɗauka za su yi aiki wanda za su mara wa sojoji. Amma a nan abin tambaya a nan shi ne, me yake faruwa ne? Wannan abu yana faruwa ne saboda ƙarin hare-hare da ake ta samu a cikin Nijar ɗin da kuma ƙauyukanta. Lallai wannan abin dubawa ne kuma abin a zo a yi magana ne, shi yasa muke kawo muku domin mu wayar muku da kai. So don haka ku yi mana like ɗin wannan bidiyon, saboda like ɗinku shi zai sa su kuma YouTube su ga wannan bidiyo ana masa like, su ƙara tura shi gaba inda ma ba a san wannan labari ba a sani. To muna buƙatar like ɗinka, ka ɗan tsaya ka ɗan yi mana like. To mun gode. Lallai wannan dokar ta ɓaci da shugaba ƙasa ya sa ne biyo bayan irin abubuwan da suke faruwa, wato na ta'addanci a gari da kuma wasu abubuwa da ya yi da ba a rasa ba. Lallai wannan ya biyo bayan hare-hare da ake ta gani ana ta kaiwa. Amma duk da hare-haren da ake ta kaiwa, sojoji ma suna ɗan samun ci gaba, suna ɗan daƙile waɗannan hare-hare da yawa ma da ake ta kaiwa. Amma lallai lokaci ne yanzu ana kiran matasa da dole su fito su kama, saboda jinka baya ɗaukar kaya shi shi kaɗai. Abubuwan ne da yawa, su shi sa ake neman jama'a su zo su kama a zo a yi wannan abin gabaki ɗaya. Wani abu na 'yan ƙasa ne, lokaci ɗaya kowa ya shirya saboda irin abubuwan da suke faruwa. Kowa ya zama cikin shiri, musamman ma matasa a wannan lokacin ana buƙatar su saboda kare ƙasa da yin wasu abubuwa a wannan lokaci. Ake ta samun hare-hare. Allah ya ba mu zaman lafiya a Nijar, shugabanninmu Allah ya ba su ƙarfin gwiwar yin abubuwan da ya kamata, in ma ba sa kan daidai Allah ya dawo da su kan daidai. Wani irin shawara za ka ba wa wato mutanen Nijar da kuma shugabanninta, suna wace irin addu'a kai ma za ka yi wa Nijar ɗin da kuma mutanen cikinta, saboda 'yan Afirka we are united. So don haka 'yan Afirka ne, kai ma ɗan Afirka ne da kake wannan sauraron wannan bidiyon. So wace addu'a za ka yi wa Nijar ɗin a wannan lokaci? Rubuta mana ita a comment section, za mu ci gaba da kawo muku yadda muke kawo muku labarai. Jakadiyar Arewa.